Voice of Sadi.
Labarin wata muguwar anti. Wata rana a wani ƙaramin ƙauye mai ɗauke da korayen tsaunuka da dogayen bishiyu, akwai wani yaro mai suna Ali. Ali yaro ne mai fara'a da kirki wanda kowa a ƙauyen yake son sa, saboda yana son taimakon mutane da kuma nuna halinsa na nagarta ga kowa. Ali yana zaune da iyayensa da kuma ƙanwar mahaifinsa wacce yake kira da Anty Ladi. Anty Ladi ta kasance kyakkyawa ce kuma tana da matuƙar kirki ga mutane. Sai dai Anty Ladi tana da wani hali na baƙin ciki da mugunta da hassada a zuciyarta wanda ta ɓoye su ga kowa, ba wanda ya santa da su. Ladi tana matuƙar jin haushin yadda Ali mutanen gari suke matuƙar ƙaunarsa da kuma iyayensa. Wannan abu ba ya mata daɗi, don haka koyaushe a zuciyarta take jin rashin daɗi kuma take jin tsanar Ali. Shi kuwa Ali ya kasance koyaushe yana girmama ta a matsayinta na ƙanwar mahaifinsa, sannan yana ba ta girmanta da ladabi. Wata rana iyayen Ali suka yi tafiya, duk da irin soyayya da kulawar da suke yi masa, amma sai suka yi tafiyar nan ba tare da shi ba, saboda sanin cewa sun bar shi a hannun mamansa, wato ƙanwar mahaifinsa Ladi. A lokacin da suka yi wannan tafiya, Ali bai ji daɗi ba da aka tafi aka bar shi, sai dai ya san cewa yana da wata uwar. Haka suka ci gaba da zama da shi da Ladi. Ladi kuwa tun da iyayensa suka yi tafiya, ta ƙudiri aniya a ranta lallai sai ta azabtar da shi kafin su dawo. Kullum idan za a yi bacci sai ta turo shi tsakar gida ta ce sai dai ya kwanta a nan. Haka zai kwana a cikin sanyi ko ruwan sama, dukkan wani abu da zai dame shi ita ba damuwarta ba ne. Haka ba za ta ba shi abinci ba, sannan ba za ta bar shi duk ya yi wani abu na jin daɗi a cikin gida ba. Tun da suka tafi take ta ƙuntata mai da azaba iri-iri. Amma saboda Ali yaro ne mai hankali, bai taɓa bijire mata ba kuma bai taɓa nuna wa wani abin da Ladi take yi masa ba. Wata rana Ladi ta fara tunanin shin wani abu za ta yi domin ta ga ta kawar da Ali daga doron duniya tun ma kafin iyayensa su dawo. Kada dai ku manta, ku ci gaba da danna min subscribe da alamar ƙararrawa a Voice of Sadi domin samun daɗaɗɗen labarai na. Ku yi min subscribe, ku yi liking kuma ku yi sharing, ku danna alamar ƙararrawa. Haka nan ta yanke shawarar cewa ya kamata ta tura shi cikin daji inda namun daji suke rayuwa, waɗanda ta san in dai ya shiga cikinsu to ba zai fito ba. Ta kirawo Ali ta ce masa, iyayenka sun buƙaci wani abu, ka je cikin daji akwai wani ganye, ta faɗa masa sunan ganyen. Ta ce ka je ka tsinko shi, yana da matuƙar muhimmanci a wajensu, duk da wajen yana da matuƙar haɗari, amma sun ce kai kaɗai ne ɗansu namiji wanda zai iya wannan aiki. Ali ya matuƙar tsorata kuma fargaba ta kama shi, amma jin cewa iyayensa ne suka sa shi, sai ya ji a ransa ya kamata ko ta yaya ya cika wa iyayensa burinsu saboda mahimmancinsu a gurinsa. Haka Ali ya tafi cikin daji hankalinsa a tashe, ga jikinsa duk ya yi ƙuraje saboda tsananin wahalar da ya fara fuskanta a wajen Ladi. Yana ta tafiya a cikin daji, tsoro yana ƙara kama shi, yana ta gamuwa da abubuwa iri-iri waɗanda ba su yi masa daɗi ba, da na ban mamaki da kuma na firgitarwa. Amma haka ya yi ta tafiya har ya zo ya iske wani kunkuru a bakin wani rafi. Kunkurun tsoho ne sosai, don haka sai ya kalli Ali ya ce, yaro, me yake damunka? Ya gane cewa lallai Ali yana cikin damuwa da ɓacin rai. Nan take Ali ya bayyana wa kunkuru duk abin da Ladi ta aiko shi ya yi. Kunkuru ya gane abin da ta yi masa, don haka ta zayyane wa Ali cewa lallai. Don haka kunkuru ya zayyane wa Ali cewa ƙanwar mahaifinka ta yi haka ne domin ta halakar da kai, amma wannan abu da ta saka ba mai ɓullewa ba ne. Saboda haka kada ka yarda ka zama mai mummunar ɗabi'a ga kowa.
Ka ci gaba da aikata halinka na kirki kamar yadda ka saba. Yanzu abin da nake so da kai shi ne, zan baka wani abu ka yi amfani da shi. Ali ya ce, to shi kenan, na yadda da dukkan abin da ka ambata min. Kunkuru ya ɗauki wani jaka baƙa ya bashi ya ce, akwai wani gari a ciki na sihiri. Idan ka tafi tun daga hanyarka kai ta yayyafa wannan gari har ka je gida. Da zarar ka je gida ka yayyafa wa Ladi. In dai ka yayyafa mata to dukkan munanan halayenta za su bayyana ga kowa. Ali ya karɓi wannan jaka ya yi godiya. Tun da ya fara tafiya ya fara yayyafa wannan abu har ya je gida. Yana zuwa gida Ladi ta yi matuƙar mamaki da ganinsa saboda ta gan shi a raye. Cikin fara'a ya kalle ta ya ce, na dawo lafiya ba tare da na samo abin da kika ce in samo ba. Ladi ta yi ta mamaki na ganinsa a wannan yanayi na ƙoshin lafiya. Shi kuwa tana cikin wannan mamakin ya ɗauko wannan gari ya yayyafa mata. Nan take Ladi ta zabura, hankalinta ya yi mummunan tashi. Dukkanin munanan halayenta da kowa bai sani ba sai suka bayyana. Mutanen gari suka dinga ganin tana sauya musu. Dukkan munanan ɗabi'u sun tattara a wajenta wanda da ba su santa da shi ba. Tun daga nan Ladi ba ta ƙara samun nutsuwarta ba. Shi kuwa Ali daga nan ya samu sauƙi daga zaluncinta. Iyayensa sun ji labarin dukkanin abin da ya faru daga bakinsa. Tun daga wannan lokaci suka gane cewa Ladi ba mai ƙaunar ɗansu ba ce, don haka suka sauya ta daga matsayin da suke kallonta da shi. Ali ya samu goyon bayan mutanen gari kuma sun jinjina mai da irin haƙurin da ya yi da ita na zaluncin da ta dinga yi masa. Ita kuwa Ladi shikenan mutanen gari kowa ya janye jikinsa daga ita. Ranta ya yi ta ɓaci ga kuma ciwon zuciyar da ta kamu da shi na baƙin ciki da hassada da kuma rashin cikar burinta na son ganin bayan Ali. Masu kallo da sauraro, akwai tarin bidiyoyi na waɗanda ba ku kalla ba. Ga masu buƙata sai su je ƙasan wannan bidiyo su danna domin su kalla. Sannan akwai Telegram link ɗina a ƙasan description. Shi ma idan kuka je, duk mai buƙatar labarai na da tatsuniyoyi na to ya shiga ya danna, insha Allahu zai same su cikin aminci, masu dogon zango da gajeren zango. Sai dai ku ci gaba da danna min subscribe domin samun daɗaɗɗen labarai na da liking da kuma comment. Domin shi yake bani ƙwarin gwiwa nake kawo muku daɗaɗɗen labarai na da daɗaɗɗen tatsuniyoyi na har ku same su da zarar na ɗora.